Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun hikayar Azizu da Aziza mai bege da wanda ake bege, wanda kuke sauraro daga bakin ni Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Kada dai a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata. Shi kenan sai na shirya na fito gida, na kama hanya cikin kuzari da jin ƙarfin jiki da na hali har na iso inda gonar nan take. Na shiga cikin gonar, na samu wurin an shirya shi sosai, babu abin da ya ragu daga shirin farko, sai ma abin da ya ƙaru na daga kayan ƙyalli da na faranta ciki. Da zuwa na sai na kama wurin zamana na zauna, ina cike da farin ciki da fara'a. Na shiga nishaɗi da zuciyata, na ƙi yin bacci, kuma bisa sa'a a ran nan babu maganar yunwa balle bacci. Na zauna a nan wurin idona biyu har wajen asubahi, da na ga har gari zai waye ban yi bacci ba, babu kuma alamarsa ga idona. Sai kuma na shiga damuwa saboda ni duk na ruɗe da murna saboda wannan bajinta da na yi, sai na ga kuma duk daren a ran nan ya yi mini tsawo saboda doki. A ran nan daren nan ya yi min tsawon shekara guda a wurina. Na daure dai na ƙi yin bacci har zakaru suka soma kuka, na cika da jin daɗin wannan bajintar tawa. Babu jimawa duk sha'anin ya juya, abubuwa suka soma cakuɗewa, yunwa ta yiwo mini sallama baki ɗaya, hankalina ya fara kaɗuwa, na rasa abin da zan yi, sai na tashi na nufi gefen da abinci yake. Da zuwa na kamar dabba sai na buɗe abinci na zauna na ci na ƙoshi, nan da nan na ji kaina ya yi nauyi, ana yi mini motsi a cikin kai ta ko'ina, sai na kwanta a kishingiɗe zan yi bacci. Allahu mai girma, na kishingiɗa kenan sai na ji motsin yarinya tana zuwa daga nesa, sai na miƙe tsaye na je na wanke hannuna, na goge bakina, sa'an nan na kintsa jikina daidai na zauna. Bayan duk na ƙare wannan sai ga yarinya ta iso tare da kuyangi su 10 suna biye a bayanta. Sa'ad da suka iso wurin sai suka saka ta a tsakiyarsu. La haula wala quwwata, tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci kwaɗo. Lokacin da na juya, na dubi matan nan sai na ga wurin ya yi haske, yarinyar tana ƙyalli sai ka ce wata a tsakankanin taurari. Kayan tufafin da ke jikinta na wani koren hadalashi ne wanda aka yi wa baza da zinare ja. Kyawunta ya kasance kamar yadda wani mawaƙi ya yi mata waƙa yana cewa, wannan mata tana yanga ga masoyanta musamman idan ta sa kaya koraye. Na tambaye ta, yaya sunanki gimbiya? Ta amsa, ni ce mai ƙona zuciyar mazaje. Na ce, to ni dai kam ina ƙaunarki. Ta ce, to ka faɗa wa dutse kai waye? Sai na ce, idan zuciyarki tamkar dutse take, to Allahu ya fitar da ruwa daga dutse. Yayin da ta ganni a zaune sai ta yi dariya ta ce, yaya aka yi ka farka daga bacci tunda na ga ba ka yi bacci ba a wannan karo, to lallai na tabbata kana so na. Domin kuwa rashin bacci shine halin mai ciwon so. Ta juya wurin kuyangi ta yi musu alama da idonta, ni kuma ina fake da ita, sai na kamar walƙiya ce aka yi saboda hasken idon nan nata da ta kaɗa. Sa'ad da ta ƙifta musu ido sai na ga sun juya sun tafi nasu wajen daban. Yayin da suka tafi sai na ga ta zo wurina, ta kama ni ta rungume ni a ƙirjinta, ta kama leɓen saman bakina ta tsotsa, ni kuma na tsotsi na ƙasan. Na riƙe ɗuwawunta na matsa su, na shafa na shafa, na yi mata cakulkuli, sai dukkanmu muka faɗi ƙasa sumammu. Yayin da muka farfaɗo sai na ga ta sassauta ɗaurin kamfanta zuwa daidai ƙauri. Muka faɗi muna runguma da shafa da sumba, muna magana da juna a hankali, ƙafafunmu da harɗewa da juna muna juye-juye. Na hau bisa ruwan cikinta, na yi ninƙaya, na yi sukuwa, na kai fage, na sake juyowa, sa'an nan muka kawo numfashi baki ɗaya. Gaɓoɓinmu suka saki, kowannenmu ya cika da farin ciki da jin daɗi.
Na samu shiga wuri mafi daraja a wurinta. Wannan dare ba zan iya kwatanta shi da kowane dare ba game da farin ciki, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa, dare ɗaya tak ya fi dukkanin darare ni'ima da jin daɗi a dukkan rayuwata. Lokacin da na sha kofi na girma sassanya, na zam tare da yari da awarwaro barya, ta nan muka kwanta rungume da juna muka yi bacci. Yayin da gari ya waye na tashi zan tafi gida, sai matan nan ta kama ni ta ce, "Tsaya na gaya maka wata magana." A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 119 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki," saurayi ya ce da Tajul Muluki. Yayin da na tashi zan tafi gida, sai ta ce da ni in tsaya ta faɗa min wata magana ta wasiyya. Sai na tsaya cif da ƙafafuna, sa'an nan sai ta kwance wani mayani, ta fito da wannan ƙyalle ta shimfiɗa shi a gabana. Na duba na ga waɗannan surori na hoton barewa kamar yadda yake ɗin nan. Mamaki ya kama ni matuƙa har na yi sha'awarsa. Na karɓe shi daga wurinta, muka yi alƙawari da ni da ita, kowane dare zan tafi wurinta in same ta a cikin gonar nan da muka haɗu tun farko. Na kama hanya na taho gida ina cike da farin ciki don tsananin murna da farin ciki har na manta ban rera waƙan nan da 'yar uwata ta ce min na yi ba. Yayin da ta bani mayanin nan mai zanen bareyi ta ce min, "Ka adana wannan da kyau, wata 'yar uwata ce take yin su." Na tambaye ta yaya sunanta, ta ce min sunanta Nurul Huda. Yayin da na shiga gida wurin 'yar uwata sai na same ta a kwance. Da ta ji zuwana sai ta taso hawaye na zuba a idonta ta zo wurina ta kama ni ta rungume a ƙirjinta. Ta tambaye ni ta ce, "Shin ko ka yi mini abin da na gaya maka na game da baitin waƙan nan da na baka na ce ka rera wa wannan mata idan ka samu biyan buƙatarka game da ita a lokacin da za ku rabu?" Na ce da ita ai kuwa na manta, babu kuma abin da ya sa sai ruɗewar da na yi game da surorin hotunan wannan barewa na jikin wannan ƙyalle. Na jefa mata ƙyallen a gabanta. Sai ta zabura ba ta sami ikon yin haƙuri ba, hawaye suka riƙa zubowa daga idanunta har ta yi waƙa tana cewa, "Haba mai neman rabo saurara, kada yawan runguma ya ruɗe ka, dakata dai ka ƙara haƙuri, da sannu za ka cimma burinka." Lokacin da ta gama waƙar da sai ta ce da ni, "Ɗan uwana, ina son ka ba ni wannan ƙyalle." Ban yi wata wata ba sai na ɗauka na ba ta. Ta karɓa ta shimfiɗa ta ga abin da ke ciki. Sa'ad da lokacin komawa ta wurin wancan matan ya yi, sai 'yar baffana ta ce da ni, "Kada ka damu, je ka abinka cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Amma idan za ku rabu, ka waƙe mata baitin waƙan nan wanda na gaya maka tun farko, kada ka yadda ka mance shi." Na tashi na kama hanya bayan ta sake biya mini baitin waƙar ina tafe kurum. Na kamo hanyar gona har na iso gun gonar, na shiga ciki na samu wurin zama an shirya shi tsaf. A gefe ɗaya kuma ga yarinya har ta riga ni zuwa, ta ma daɗe tana jira na. Da ganina sai ta tashi ta kamo ni ta rungume ni, sa'an nan bayan ta numfasa sai ta zaunar da ni a kan cinyarta. Bayan mun ɗan huta kaɗan muka shiga cin abinci, ina zaune a kan cinyarta muka ci muka sha muka yi wasa, sa'an nan muka biya buƙatar mu kamar yadda muka yi tun farko. Da zan tafi sai na waƙe mata baitin waƙan nan na 'yar uwata wanda ta koya mini ina cewa, "Ya ku masoyana, na gama ku da Allah ga tambaya, shin menene abin yi da maganin ciwon so?" Da ta ji haka sai ga hawaye na zubowa daga idanunta. Lokacin da take kukan nan sai ta rera mini wannan baitin. Matuƙar yana buƙatar maganin ciwon so ya zama mai haƙuri da ɓoye so da dauriya. A lokacin da take rera waƙar na yi ƙoƙarin haddacewa. Na yi farin ciki da ganin buƙatar 'yar uwata ma ta biya. Na cika mata burinta kamar yadda ta nema daga gare ni. Da na isa gida na tarar da 'yar uwata tana kwance a gefe ɗaya kuma ga uwata zaune kusa da ita a daidai kanta tana kuka saboda ganin irin halin da yarinyar take ciki. Da shiga ta cikin ɗakin sai uwata ta yi min tsawa ta ce, "Amma kai dai ba ka da kirki. Yaya za ka fita ka bar 'yar uwarka kwance ba ta da lafiya, sa'an nan kuma bayan ka dawo ba za ka tambaye yadda ta ƙara ji ba?"
Lokacin da ‘'yar uwata ta ji faɗan da uwata take yi mini, sai ta ɗaga kanta ta dube ni ta ce, "Ya Azizu, ko ka waƙe wa budurwarka baitin waƙata?" Sai na ce mata, "Eh, na waƙe mata shi." Sa'ad da ta ji haka sai ta fashe da kuka ta sake waƙe min waɗannan baitoci. Haƙuri tuni ya ƙare, babu abin yi. Firgitar zuciya da ciwo ya yi tsanani, sa'an nan ta ce na faɗa mata abin da wancan matar ta faɗa. Bayan na rera mata baitin waƙar, na rera mata, da ta ji sai ta ɓarke da kuka, ta yi kuka mai tsanani, sa'an nan ta ce mini, idan na je wurin budurwar nan tawa kamar yadda na saba in waƙe mata wannan baitin na ce mata, na ji na yadda. Da safiya ta yi lokacin tafiya ya yi, na fito gida, na kama hanya har cikin gonar da muke haɗuwa da wannan mata, muka shiga sha'anin holewa da jin daɗin duniya, da jin daɗin juna fiye da yadda harshe zai bayyana. Yayin da na tashi zan tafi bayan wayewar gari, sai na rera mata baitin waƙar da ‘yar uwata ta sake bani. Yayin da matan nan ta ji wannan baitin waƙar, sai hawaye kuma suka zubo mata a ƙirjinta, ita ma sai ta waƙe wani baiti guda ta ce, matuƙar haƙuri da ciwon so ya gagara, babu shakka dai mutuwa ce magani. Na sake haddace baitin waƙar, na kamo hanya sai gida. Da shiga ta cikin gidan sai na sami yarinya ‘yar uwata tana kwance ta yi kuka har ta some, ga kuma uwata a zaune kusa da kanta tana kallon halin da yarinya take ciki. Yayin da ta ji motsin shigowata sai ta buɗe idanunta ta ce da ni, "Azizu, yaya ka karanta mata waƙata?" Na ce mata, "Eh, ban manta ba, na karanta mata, amma fa na ga ta fashe da kuka kuma ta ce na faɗa miki cewa matuƙar haƙuri da ciwon so ya gagara, babu shakka dai mutuwa ce magani." Da ta ji abin da baitin waƙar ya ƙunsa sai ta faɗi kan gado a sume, jim kaɗan sai ta farfaɗo ta sake bani wani baiti guda ta ce, "Mun ji mun yarda, mutuwar ce za mu yi, mun nemi aminci da saduwa da wanda muke so." Bayan da dare ya yi sai na tashi na kamo hanyar gona kamar yadda na saba. Na samu yarinya tana zaune tana jira na a cikin gonar. Muka zauna muka ci abinci muka sha abin sha, sa'an nan muka shiga yin masha'a har bacci ya kwashe mu. Ba mu farka ba sai bayan da gari ya waye tangaram. Na taso zan komo gida sai na rera mata baitin waƙar da ‘yar uwan nan tawa ta bani. Yayin da ita kuma ta ji wannan baitin waƙar sai ta fashe da kuka, ta yi kururuwa, ta kiɗima, ta firgita ta ce, "Wallahi mai wannan waƙa ta riga ta mutu." Ta sake fashewa da kuka ta ce, "Masoyina, yaya kusancinka da wannan mai waƙar yake?" Na ce mata, "'Yar baffana ce." Ta ce, "Ƙarya kake, wallahi da 'yar baffanka ce da kai ma babu shakka ka so ta kamar yadda ita ma take son ka. Kai ne ka kashe ta, Allah kuwa ya kashe ka kamar yadda ka kashe ta. Wallahi da ka gaya min kana da 'yar uwa wadda ke mutuwar son ka, da ban yadda ka yi kusa da ni ba." Na ce mata, "Ai 'yar uwata ce, kuma ita ce ke fassara min dukkan isharorin da kike yi mini da yadda zan yi da ke duka. Ba domin ita ba kuma da ban sami saduwa da ke ba. Ita ce ta shirya mini yadda zan yi na sadu da ke." Sa'an nan ta ce da ni, "'Yar uwan nan taka kuwa har ta riga ta san ni." Na ce mata, "Na'am, ta san ki mana." Bayan ta numfasa sai ta ce, Allah ya taɓar da ƙuruciyarka kamar yadda ka taɓar da tata ƙuruciyar." Bayan ta yi mini wannan mummunan addu'a sai ta buga min tsawa ta ce da ni, "Maza je ka kula da ita." Na kama hanya ina tafiya, hankalina baya tare da ni har na kai gida. Yayin da na isa gida sai na samu gida ya cika da kururuwa da hargowa. Na shiga na tambayi abin da ya faru a gidan. Aka ce mini Azizatu ce ta mutu, an tsinci gawarta a bayan ƙyaure. Na faɗa cikin gida a firgice. Uwata ta dube ni ta ce, "Yau ka cimma burinka, alhakin wannan yarinya duk ya hau kanka. Allah ba zai yafe maka alhakin wannan yarinya ba sai ya saka mata a kanka." A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A dare na 120 Shahrazad ta ce, "Na samu labari ya kai wannan hamshaƙin sarki." Saurayi ya ce, "Uwata ta dube ni ta ce, yau ka cimma burinka, alhakin wannan yarinya duk ya hau kanka. Allah ba zai yafe maka alhakin wannan yarinya ba sai ya saka mata a kanka."
Ubana ya zo da shauran jama'a aka haɗa ta, muka ɗauki gawar yarinya muka je muka rufe. Sa'an nan muka dawo gida muna karɓar gaisuwa ga mutanen da suka zo yi mana ta'aziyya har kwana 3. Bayan nan sai uwata ta zo ta ce min, faɗa min abin da ka aikata mata ya sa ta ciwon zuciya. Ka sani ya ɗana, na tambaye ta ya fi a ƙirga amma ta ƙi faɗa min dalilin ciwonta. Yanzu dai Allah na kallon ka kuma ya san abin da ka aikata mata ta mutu. Na ce wa uwata, ni dai ban mata komai ba. Ta girgiza kai cikin takaici ta ce, Allah zai mata sakayya a kanka. Ko da yake ba ta faɗa min komai ba, ta kiyaye sirrinta a wajenta har ta mutu, amma na tabbata ciwon sonka ne ya kashe ta. A lokacin da mutuwar ta ƙarato mata ina wurinta, ta buɗe idon ta ce min, ya matar kawuna, ina roƙon Allah kada ya kama ɗan uwana da laifi a kaina saboda abin da ya min. Yanzu Allah zai tafiyar da ni daga wannan duniyar wanda ke cike da ƙunci zuwa inda zan huta wa raina. Na ce mata, ya 'yata, Allah ya kiyaye ki kuma ya kiyaye ƙuruciyarki. Na ci gaba da tambayar ta dalilin rashin lafiyarta, ta ƙi faɗa min, sai murmushin ƙarfin hali kurum take yi. Ta ce min, ki faɗa wa ɗanki cewar ya kiyaye waɗannan kalmomi cewa cika alƙawari na da daɗi, warwarewa kuwa mugun abu ne. Wannan shi ne zai zamana cewa ina kula da shi kuma zai nuna na damu da shi a lokacin da nake raye da kuma bayan mutuwata. Sa'an nan kuma ta bani wasu abubuwa ta ce kada na baka sai lokacin da ka zo min kana kuka saboda baƙin cikin mutuwarta. Abin da ta bani yana nan a hannuna, ba zan baka yanzu ba sai na lura ka shiga taitayinka sa'an nan na baka. Na ce wa uwata, ba ni abin na gani, ta yi murtsitsi ta hana ni. Na zauna ina mai cike da baƙin ciki saboda mutuwar 'yar uwata. Ko da yake ban damu sosai ba, duk tunanina ya tafi wurin abar ƙaunata wadda dare da rana na kasa samun sukuni saboda abin da nake samu a wurinta. Na zauna a ƙaƙauce ina jiran dare ya yi, da dare ya yi na tafi gonan nan da muke haɗuwa. Yayin da ta ganni ta zabura ta taso ta tarye ni ta kama ni ta rungume, sa'an nan ta zaunar da ni ta tambaye ni labarin 'yar uwata. Na ce mata, ai ta mutu. Hankalinta ya tashi, ranta ya ɓaci matuƙa, sai ta ce mu je mu yi mata addu'a. Muka je wani wuri muka zauna muka yi zikiri da addu'a, sa'an nan muka shiga sha'aninmu na holewa da nishaɗinmu. Bayan ta tambaye ni yaushe ne ta rasu, na ce mata jiya kwana 4, yau ne na 5. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karanta muku wannan hikaya, hikayar Aziza da Azizu, wanda ni Shuraihu Usman nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa samun dukkanin littattafanmu da ma shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.